Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata, kashi na 25. Sara kuwa tun tana saka ran ganin Aina'u ta zo kawo mata ɗauki har ta fidda rai. Aina'u kuwa bayan gama cin indomi ɗin ko filet ɗin bata ɗauke ba, ta hau kan kujera ta ɗauki remote ta kunna kallo. Sara ba ƙaramar azaba ta sha ba, dan babu komai a cikinta sai tsabar wuya da take sha. Da ƙyar bayan ta wanke jikinta ta dawo falo ɗin ta dinga birgima a ƙasa tana riƙe da ciki. Duk abin nan da take ko sau ɗaya Aina'u bata ce mata sannu ba. A hankali ciwon cikin da ke damunta ya lafa. Jirin da take gani shi ma kamar an yi ruwa an ɗauke. Lokacin bacci har ya ɗauke Aina'u akan kujerar da take kai. Kallon Aina'un tayi tana mamakin taurin zuciya irin nata, ganin duk birgimar da take yi ko sannu bai haɗa ta da ita ba. In fact, ta ma ɗan ɗago ta ga halin da take ciki bata yi ba, amma a hakan take cewa ta zo zama da ita domin taimakon ta har ta haihu. Tashi Sara tayi ta haura sama ta shiga ta yi wanka da ruwa mai zafi, sannan ta fito ta tada sallar la'asar, kasancewar ta ɗauro alwala kamin ta fito. Riga kawai ta zura da dogon hijabi ta tada sallah. Bayan ta idar ta isa gaban madubi ta tsara kwalliya, kasancewar Khalil ya kusa dawowa don sau da dama a gida yake sallar magariba. Wando ta sanya palazzo kalar green da shirt mai button kalar grey, sai ta kama jelar shirt ɗin biyu ta ɗaure ta gaba. Gashin kanta kuma tayi parking ɗinsa in a low ponytail, jelar gashin ya zuba har gadon bayanta. Turaren Imperial Majesty kaɗai ta fesa tare da saukowa ƙasa. Tun daga kan stairs Aina'u ke ƙare mata kallo ganin wani irin kyau da tayi. Ta yi haske sosai, hips ɗinta kuma sun ƙara cika. Tana saukowa kai tsaye kicin ta nufa tare da buɗe fridge ta ɗauko Fanta wanda yayi mugun sanyi, ta dawo ta zauna kan kujera tare da ɗaura ƙafa ɗaya akan ɗaya, ta buɗe Fanta ɗin ta shiga sipping a hankali tana lumshe ido. Aina'u ko babu abin da take sai aika mata da harara ta gefen idanu. Zuwa anjima kafin Happiness ya dawo, za mu je can cikin gida ki gaida Hajiya da sauran mutanen gida. Faɗin Sara ba tare da ta kalli Aina'un ba. Ta ce, "Ok," shine abin da Aina'un ta ce tana mai faɗin, "Ni ne ajalin farin cikin ki, ki ji daɗin ki iya jin daɗi kamun turn ɗina ya zagayo. An kusa fara yaƙin wallahi, yaƙi ne da ya fi na Biafra." Sai da ta sha rabin fantan nan sannan ta mayar da shi cikin fridge tare da komawa sama. Ta ɗauko ƙatoton hijabi har ƙasa ta saka ta dawo falo tare da faɗin, "Ki taso mu je cikin gida." Miƙewa tayi ta bi bayan Sara da ta yi gaba tana yi mata daƙuwa a baya. Sallama suka yi, babu kowa a falo sai TV da ke ƙara. "Zauna a nan ina zuwa." Sara ta nuna mata kujera tare da wucewa ta bi corridor ɗin da zai sada ta ɗakin Hajiya. A'i kuwa sai bin falon ɗakin take tana jinjina kai tare da mamakin dukiyar da aka kashe wajen tsara gidan gaba ɗaya. Don ko ina ka kalla babu ƙarya. Tare da Hajiya Sara suka fito daga ɗakin kamar ƙawaye. Don ita Hajiya 'ya'ya ta ɗauki matan 'ya'yanta ba surukai ba. Sannu da zuwa Aina'u. Aikin kyauta da kika zo taya 'yar uwarki jinya. Saratu na shan wuyar laulayi don ma dai yarinya ce mai dauriya. Faɗin Hajiya tana zama akan kujera. Har ƙasa Aina'u ta zauna tare da faɗin, "Ina wuni Hajiya, mun same ku lafiya?" Cike da jin daɗi Hajiya ta amsa da lafiya ƙalau. Ya wajen su mahaifiyarku? Aina'u ta amsa da lafiya ƙalau. Sosai Sara ta ji daɗin yadda Aina'u ta gaida Hajiya. Sun ɗan jima a nan ɗakin Hajiya kamun suka tafi ɗakin Anty Maryam. Kallo ɗaya Anty Maryam ta yi wa Aina'u ta ji sam bata kwanta mata a rai ba, sai da ta amshe ta faram-faram. Basu jima a nan ba suka koma side ɗin Sara ganin har 6 ta yi. Ko mintuna 5 ba su yi da dawowa ba Khalil ya dawo. Yana danna doorbell Sara ta saki wani murmushi don ta san shi ne. Ta tashi ta nufi ƙofa ta buɗe tana yi masa wani irin kallon soyayya mai sumar da wanda ake yi wa. Hannu biyu ya saka ya kama ƙugunta tare da jawo ta kusa da shi yana kallon cikin idanunta tare da faɗin, "Mine, kin san fa baki da lafiya amma shine kike neman tsokala ta da irin wannan kwalliyar da dressing ɗin ko?" Aina'u da ke zaune kan kujera sai leƙo kai take ta da ɗago wuya tana jin takaici na neman kashe ta. Wani limshe idanu Sara ta yi tare da kwantar da kanta akan ƙirjinsa ta ce cike da shagwaɓa, "Tun ɗazu ni da bebinka muke son jin ɗumin jikinka. Gaskiya an kusa fara tafiya da ni asibitin nan."
Rungume ta yayi sosai tare da faɗin, lalle kuwa duk lokacin da na ajiye ki a ofis babu abin da zan iya aikatawa. Don wallahi ba zan iya duba ko patient ɗaya ba. Mu je wife, ki kula da ni kamin a kira sallah. Aina'u ta yi gyaran murya don ta lura har Sara ta mance da zamanta a falon, balle kuma Khalil da bai san tana wajen ba. A tare da Khalil suka kalli inda Aina'u take. Lokaci guda far'ar fuskarsa ya ɗauke, don shi tun asali bai ƙaunar Aina'u. Tunda ta dinga maimaita masa ya rabu da Sara, su gidansu ba a aure, ya ji ya tsane ta. Kuma haka nan duk lokacin da zai arba da ita sai gabansa ya faɗi. Bai taɓa yin jin ya tsani Na'ima ko Hassana, Marfu'a da Nuratu ba, su da ya sha ganin su a hotels daban-daban da maza kala-kala. Amma Aina'un da bai taɓa kama ta da kowa ba sai yake jin mugun tsanarta. Ina wuni? Faɗin Aina'u tana wani lanƙwasa murya. Lafiya kawai ya ce tare da ɗaukar matarsa cak suka yi sama. Da idanu Aina'un ta bi su da shi, hawaye na zubo mata. Duk suka haɗa idanu da Khalil, babu abin da take hangowa sai wutar ƙiyayyarta. Yanzu hakan ma abin da ta gani kenan. Yana ganin ta mood ɗinsa ya canza. Wife, na ga har na Aina'u har wannan lokacin bata jima da zuwa ba ne? Faɗin Khalil bayan ya ajiye ta akan gado. Ta jima da zuwa, nan za ta kwana. Shiru Khalil yayi. Bai son ya fito ƙiri-ƙiri ya nuna mata bai son zaman Aina'u da su a gidan, don ko yaya Sara za ta ji zafi tunda 'yar uwarta ce ciki ɗaya. Kayi shiru Happiness, faɗin Sara. Murmushin yaƙe yayi tare da faɗin, she is welcome. Ai akwai ɗakuna da yawa a gidan. Idan ma nan in bai mata ba, ga side ɗin Hajiya. Murmushin jin daɗi Sara ta yi tare da faɗin, thank you love. Nan ɗin ma ya ishe ta, har na saka kayanta a bedroom ɗin da take ƙasa. Miƙewa ya tare da faɗin, let me take a shower. Yanzun nan zaki fara jin kiran sallar Maghrib. Ya faɗi haka ne tare da soma cire kayan jikinsa. Ya rage daga shi sai boxer, sannan ya shiga bayi. In a few minutes ya fito yana tsane jikinsa. Ya samu har Sara ta fito masa da kayan da zai saka. Allah ya yi miki albarka wife. Jiki dai yana ta ƙara improving, masha Allah. Kin yi amai yau? Gyaɗa masa kai tayi tare da faɗin, sau ɗaya kawai, amma babu zazzaɓi sai ciwon mara. Amma yanzu ban ji komai ba. Insha Allah zaki zo ki daina gaba ɗaya. Ita ta taimaka masa wajen shiryawa. Yana gama saka kaya ya mata kiss a goshi tare da fita daga ɗakin dan an soma kiraye-kirayen sallah. Da ya sauko bai ga Aina'u a falo ba. Tsaki yayi tare da faɗin, da ƙafafuwan da kika zo zaki gudu. Na san maganin ki. Ya faɗi tare da ficewa daga ɗakin. Bai dawo ba sai da aka idar da isha'i. Yana shigowa ya sami Aina'u da Sara a falo suna hira. Bai ce komai ba ya haura sama. Ko gama shigewa bai yi ba Sara ta miƙe ta bi bayansa. Fitinanniya mayyar miji. Zaki ci ubanki ne, faɗin Aina'u ƙasa-ƙasa. Tun daga nan bata ƙara jin motsin Sara ba sai washe gari ƙarfe 11 safe. Shi ma Khalil ta rako wanda ke sanye da ash ɗin suit na kamfanin Tom Ford. Gashi kansa yayi luwai-luwai ya sha gyara, sai ƙamshin Majesty yake yi. Dama kuma Aina'u ta jima tana zaune tana duban hanya ta inda za su fito. Ina kwana, har zaka fita kenan? Ka tsaya ka yi breakfast mana, na girka maka. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, matata ta riga ta bani abinci kuma na ƙoshi. Wife, bye bye, ki kula min da kanki. Ya ƙarasa magana yana mata kiss a goshi. Hannu ta ɗaga masa tana faɗin, Allah ya tsare, kar dai ka bar min kanka don yunwa, ka tabbatar ka ci abinci. Insha Allah, ya faɗi tare da fita. Aina'u kamar za ta fashe don baƙin ciki. Sara, mai na yi wa mijinki ne? Na ga kamar bai son zamana a cikin gidan nan. Kamo hannunta Sara ta yi tare da faɗin, kar ki ce haka A'i. Khalil na da kirki sosai, don dai ba ku saba ba ne kawai. Amma da kun saba za ki ce na faɗa miki. To ni na ga sai wani shashsha min ƙamshi yake yi. Idan ba ku son zamana ai sai in tattara in wuce gida. Kin cika ƙorafi wallahi, menene abin ɗaga jijiyoyin wuya haka? Sai dai idan kin gaji ne sai in tashi in ɗauko maki kuɗin mota a ɗaki. To babu inda zan je, ina nan a nan sai na ga abin da ya ture wa buzu naɗi. Aina'un ta faɗa cikin zuciya, amma a zahiri sai ta yi gum. Tashi mu je side ɗin Hajiya, faɗin Sara tana miƙewa. Aina'un ma miƙewa ta yi ta bi bayanta. To wannan mai siffar karuwai ɗin kuma daga ina? Gashi dai tana ɗan kama da Anty Saratu. Faɗin Laure cikin zuciya don jiya ba su haɗu ba. Suna haɗa idanu Aina'u ta sakar mata wani harara da ya kaɗa 'ya'yan hanjinta, ta yi saurin kau da kanta. Su Aina'u ne? Sannunku da ƙarasowa, Hajiya ta faɗa tana nuna wa Aina'un kujerun kusa da ita. Kamar mutuniyar kirki ta duƙa kamar jiya ta gaida Hajiya da kuma Anty Maryam ɗin da ta yi mata kallo ɗaya ta kau da kai.
Laure kuma saurin juyawa ta yi ta bar falon don kar ta gaida Aina'un, don za su iya zuwa sa'anni ko Laure ta bata shekara ɗaya. A nan suka yi ninsu. Sara ba za ta taɓa iya tuna when last ta ga Aina'u na sallah ba sai yau da suka kai har la'asar a side ɗin Hajiya. Amma kana ƙarewa sallar kallo zaka fahimci akwai nakasu a cikinta, don dungure-dungure kawai take yi. Satin Aina'u guda, amma kullum bayan sun gama hira a side ɗin Hajiya sun dawo bata ƙara saka Sara a idanu, sai kuma gobe 11 ko 12 idan za ta yi wa Khalil rakiya. Dan tun da yayi aure bai cika fitar sassafen nan ba sai an kira shi emergency, kasancewar akwai doctors a asibitin. Yau Aina'u ta shirya yadda za ta yi musu wanda zai hana su bacci. Sai ta bari dare yayi sosai sannan ta cire ribon ɗin kanta, ta hargitsa gashin kanta. Sannan ta kalli kanta sosai a madubi. Daga ita sai wata transparent doguwar rigar bacci, ko bra babu, sai wani ɗan iskan pant mai igiya. Murmushi tayi sannan ta isa wajen ƙofa ta fita ta nufa sama. Sai ta isa ɗakin da ta tabbatar nan ne suke ciki sannan ta riƙe handle ɗin. Ta soma jijjiga ƙofar da ƙarfi tana ihu tare da noki. A wannan lokacin kuma Khalil na duniyar nishaɗi shi da matarsa suna raya sunna. Wani irin yunƙurawa Sara tayi za ta fisge jikinta tana faɗin, "Happiness, ana buga ƙofa." Da hannunsa ya maida ita tare da yin kamar bai ji abin da take cewa ba, ya ci gaba da birkita tunaninta da salonsa. Tuni ta manta da wani bugun ƙofa da ake yi. Aina'u kuwa jin babu alamun za a buɗe ƙofar kuma ta tabbatar ana ji, sai wani baƙin ciki ya tokare mata wuya, ta ci gaba da bugun ƙofar da duka ƙarfinta. Khalil kuwa bai sarara wa Sara ba sai da ya samu nutsuwa tukun. Lokacin har Aina'un ta gaji ta zauna a bakin ƙofar tare da haɗe kai da gwiwa. Khalil kuwa sunkutar matarsa yayi ya shiga bayi suka yi wanka, sannan suka dawo suka kwanta, ya ƙara musu gudun AC tare da ja musu bargo. Ya rungume abarsa suka yi bacci. Aina'u ta ci kuka kamar ranta zai fita. Ba ita ta bar ƙofar ɗakin nan ba sai da ta ji kiran sallar farko sannan ta koma ɗakinta. Ta faɗa kan gado tare da rushewa da kuka. Da asuba Khalil ya tashi ya shiga bayi ya ɗauro alwala. Sannan ya fito ya tada sallah. Kasancewar ranar Asabar ce babu aiki, tunda ya haura sama suka koma bacci shi da matarsa. Ba su suka sauko ƙasa ba sai 12. Aina'u kuwa ta leƙo ya fi sau ba adadi domin ganin ko sun sauko ƙasan, amma wayan. Sai ta gaji har bacci ya ɗauke ta kasancewar bata samu bacci ba. Kicin ya shiga ya ɗauko mata Fanta ɗinta mai sanyi tare da cup cake ya bata, kasancewar ta ɗan fara iya cin cake ɗin. Bayan ta gama cin cake da Fanta ɗin sai ta yi madashi da cinyarsa tare da cire hular kanta, shi kuma ya soma warware all bag ɗin da Anty Maryam ta yi mata guda 10 saboda ya tsufa. "Mine, idan mace kika haifo sunan ki zan mayar, idan kuma namiji ne to." Kamin ya kai ƙarshe ta yi saurin faɗin, "Sunanka za ka mayar." Murmushi ya yi tare da faɗin, "Me yasa kika ce haka?" Juyo da kanta ta yi suna facing ɗinsa tare da faɗin, "Saboda soyayyar da nake maka ne." Hancinta ya ja tare da faɗin, "Ni ma haka, love." Daidai nan Aina'u ta leƙo. Hango Sara kwance a kan cinyar Khalil yana yi mata tsifa suna hira cike da nishaɗi, sai ta ji kamar ta zazzagawa kanta fetur ta cinnawa kanta ashana ta babbake. Komawa ta yi cikin ɗakinta tana saƙe-saƙen abin da za ta ɓullo da shi nan gaba. Tun daga wannan rana Aina'u bata ƙara gigin zuwa buga musu ƙofa ba, sai ta tsiri zama a side ɗin Hajiya da zarar ta tashi daga bacci. Bata kuma dawowa side ɗin Sara sai isha. Cikin ƙanƙanin lokaci Aina'u ta yi wani irin mugun shiga jikin Hajiya. Sosai Hajiya ta sakar mata ganin yadda take yi mata biyayya, don har wanki yi mata take duk da kuwa akwai mai wanki a gidan. Tun Sara na mamakin shaƙuwar Hajiya da Aina'u har ta daina. Babu yanda za a yi Hajiya ta yi magana ɗaya biyu bata sako sunan Aina'u ba. Laure baiwar Allah kuwa tunda Aina'u ta dawo faɗin Hajiyan ta saka ta gaba da harara da baƙaƙen maganganu. A gaban Hajiya kuwa sai ta riƙa janta a jiki. Ko aiki Hajiya ta saka Lauren sai ta yi saurin tashi ta yi tana mai faɗin, "Laure huta, ai wuni kike kina aiki." Laure dai sakin baki kawai take yi tana kallon ta. Ummi Moon, wallahi yarinyar nan ƙanwar matar Khalil da take shishigewa Hajiya sam bata yi min ba, kama take min da criminal. Akwai alamun rashin gaskiya a ɗabi'unta. Baki lura da wani abu ba? Tsoro na take ji. Duk lokacin da na shiga side ɗin Hajiya da sauri take fita bata kuma dawowa har sai na bar ɗakin. Don Allah ki saka mata idanu kina kallon moves ɗinta kar ta je ta cutar da Hajiya.
Saka mun.
Ajiyar zuciya Anty Maryam ta sauke tare da faɗin, "Wallahi ka riga ni a fili, ni kuma na riga ka a zuciya. Laure ta kawo min ƙorafi ba sai ɗaya ba ba sau biyu ba sha zaginta tana faɗa mata baƙaƙen maganganu. Ta bi ta kanannaɗe Hajiya ta shiga zuciyarta sosai, ta yadda ba za ta yarda da duk abubuwan da za ta aikata idan dai ba hujja ta gani mai ƙarfi ba. Girgiza kai yayi tare da yin ƙwafa. Bayan kwana 3 gaba ɗaya su Anti Maryam suna zaune har da Sara a falon Hajiya. Babu wanda ya lura da Aina'u lokacin da ta zare jikinta ta shiga ɗakin Hajiya. Bayan kwana 2 Hajiya ta tara su tana cigiyar gwalagwalanta na kusan kimanin 175 millions. Kowa hankalinsa ya tashi har da Aina'u da ta zaro idanu tare da dafe ƙirji. A nan dai kowa ya ta jimami yana tunanin wa zai sace. Anti Maryam ta kalli Hajiya tare da faɗin, Hajiya, ko dai kin canza musu wajen ɓoyo ne kika mance? Maryamu, ban taɓa canza musu wajen ɓoyo ba. Duk wanda ya ɗauki wannan abin yana sane da shi. Faɗin Hajiya. Karaf Aina'u ta ce, kuma Hajiya, kin bincike Laure da kyau? Don na ga kaf gidan nan ita kaɗai ke shiga ɗakin ki kai tsaye. Da sauri Laure, Anti Maryam har da Sara suka kalli Aina'un jin furucinta. Hajiya, shekaru 7 muna tare. Idan da ina da wannan halin na ɗauke-ɗauke da kin daɗe da sani tuntuni. Wallahi tun da uwata ta haife ni ban taɓa ɗaukar abun wani ba. Faɗin Laure tana mai fashewa da kuka. A kowane irin lokaci ɗan adam ka iya canzawa, Laure. Faɗin Aina'u tana hararen Laure. Ke Aina'u, faɗin Sara a tsawace. Da sauri Hajiya ta ɗaga wa Sara hannu tare da faɗin, bana son in ƙara jin komai daga bakin kowa. Ku tashi ku tafi ɗakunan ku. Sarka kuma za su fito domin duk wanda ya ɗauka ba dai ya sayar ba. Don duk inda ya kai sai an kama shi ko kama ta. Gaba ɗaya kowa ya tashi gwiwa a sage ya bar ɗakin. Suna shiga ɗara Sara ta daga hannu ta wanke fuskar Aina'u da mari ta da faɗin, wallahi baki sake kashe min aure ba. Kina hauka ne? Ko baki san Laure ƴar uwarsu bace da har zaki jefe ta da wannan mummunar ƙazafin? To bari ki ji, ba zan iya da iskancin ki ba. Ki shiga ɗaki ki tattaro duk wani abu naki ki zo ki wuce gida. Ina zaune cikin rufin asiri na ki zo ki tada min hankali? To ba zai yiwu ba. Dama ba wani uban abin da kike tsinana min. Maza tattaro kayanki, ga kuɗin mota, ki bar min gidana. Hannu akan fuska Aina'u ta ce, ni kika mara Saratu? Har kina faɗin in bar miki gidanki ko? To zan tafi, amma sai kin yi da nadama mafi muni a rayuwarki. Baki san true colour ɗina ba, amma zan fito miki da shi. Ba dai miji kike taƙama da shi ba? Mu zuba mu gani. Ga ki ga mijin. Tana gama faɗin hakan ta shige ɗakin ɗaya falon ɗin da zai sada ta da ɗakinta.